Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yammacin yau Laraba. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka na Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa Muke Magana. Yau ma cikin yardar Allah gashi mun sake haɗuwa a wannan majalisi namu mai tarin albarka, inda za mu ci gaba da tattaunawa akan irin wato abubuwan da muke ganin suna buƙatar sharhi da sharar fage da ƙarin ilimi tare da nusantarwa ga al'umma jama'a masu kallon mu. To yau kamar kullum muna tare da babban giwa, Allah ya ba shi lafiya, ya sami halartar wannan zaure namu, Alhaji Bello Sani Galadanci, barka da zuwa.
Hamisu ne ya ce miki ba ni da lafiya. To, lafiya ta kalau, wurgi na yi ban zo ba, yanzu yau na zo.
Ya wurge ka.
Ba su
To ai ka tafe jifan kenan.
A'a, ai wuri ya samu gurin coordinator. Masu kallon mu da sauraron mu, fatan alheri kamar kullum, Allah ya ba mu sa'a.
To alhamdulillah, sai Malam Hamisu Isa Sharifai.
To dai ni ma kike haɗa ni faɗa da ɗan uwana.
Ko kuma shi ya haɗa da kansa ba, jiki da jini ne fa, ya yi 'yar mashashara saboda a coordinator bai kai kifi ba.
To masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu mai albarka, wato Ina Muka Dosa.
Sai kuma matashi na matasa mai tashi.
Ani ya ja miki gani yau dariya nake ta yi saboda iyayen nawa an ce ana jaje a jiki, ya ce wa ya ce miki ban da lafiya. To barkanmu da yamma.
To alhamdulillah, kamar kullum akwai wato jagoran wannan shiri Malam Abdulkarim Muhammad daga bayan fage, masu ɗaukan hoto, mai bada umarni da kuma abokan aikin mu na ɓangaren rediyo, kowa ya tsaya tsam akan aikinsa domin ganin an kawo muku shirin ya iske ku babu inda inda. To alhamdulillah ala kulli halin, yau abin da muka ɗauka za mu yi magana wato wani maudu'i ne wato mai girma, mai faɗi, mai kuma nauyi. Saboda za mu duba ne na tsanaki dangane da yadda muke zaɓen shugabanni a wannan shiyya tamu ta arewacin ƙasar nan. Saboda kullum muna cikin ƙorafin cewar an bar ɓangaren arewa a baya, ɓangaren arewa baya ci gaba, kudancin ƙasa ana yi musu abubuwan more rayuwa. To shine muka ga ya kamata mu yi taza da tsifa, mu lalubo bakin zaren, mu gani shin a ina gizo yake yin saƙa. Domin idan ba ku manta ba, a kwanakin da suka wuce, wato Malama Naja'atu Bala Muhammad, gaskiyar magana wato ba duk namiji ba, domin ta fito ta bijiro da abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an tsaya an kalle su, an yi musu duba na tsanaki, an haɗa hankali guri guda dangane da watakila ga mai yawan rai zaɓe da zai tunkaro mu na shekarar 2027. Ba wai mun yi riga malam masallaci ba ne, a'a, da akwai dalilan da ya sa muka ɗan bujiro da wannan abin da za mu duba, saboda yadda muke gani a 'yan kwanakin nan abubuwan da ya kamata a ce an yi wa wannan yanki namu na arewacin ƙasar nan domin mu ci gaba, tun da mu ke da kusan wato mu ce kaso 80 ma na ƙuri'un da ake jefawa, saboda mun fi sauran kudancin ƙasar nan yawan jama'a da al'umma, kuma mu bil haƙƙi da gaskiya muke fitowa mu yi abin nan lillahi wa rasulihi, tsakani da Allah mu yi zaɓe na gaskiya. To ala kulli halin, dama an ce mutum tara yake bai cika goma ba, amma kuma yana da kyau wato a riƙa yin 'yar manuniya ga waɗanda suke shugabancinmu da waɗanda suke jagorancinmu a wannan nahiya tamu. Amma yanzu bari mu ji, mu fara da wato Malam Alhaji Bello Sani Galadanci, mu ji shin yaya muke gudanar da Ko kuma waɗanne irin matakai muke la'akari da su wajen ganin mun zaɓi shugabannin da za su ja ragamar wannan a ƙasa tamu mai tarin albarka, tunda muna kukan cewa 'yan arewa mu ne zaɓe, idan ba a ci zaɓe a arewa ba to kuma fa duk sauran maganar ma ɗazu ce.
To madalla, jama'a assalamu alaikum. Wato Hajiya Gambo, in kin yarda zan fara da yi wa Kano da masoyan Kano. Marigayi Sarki Ado kullum yana cewa wanda duk ya sa kafa a Kano sun ɗauke shi ɗansu.
Haka ne.
Kasuwanci ka zo, mu'amala ka zo, wucewa ka zo yi kaya da zango, sana'a kake, aiki ka zo yi nan kana yi, kayi ritaya, kasuwanci ne, sun ɗau duk wanda ya shigo Kano ɗan Kano. To Allah ya sa suna tare da Annabi.
Haka yake.
Amin.
Wato sharifai, yau wani abin al'ajabi muka tashi da shi a Kano. Mala Awal. Na fito da hantsi, kin ga bawan Allah nan shi na fara waya. Sai na ce kana ina? Sai ce min suna yin taro da mai girma sakataren gwamnati. Sai na ce to ne muku fatan alheri, Allah sa ku gama taro lafiya. Na zo daidai Technical College, ina sauka daga gada aka ce ba hanya.
Ka gama gangarowa.
Sai ga sojoji da tutocin Najeriya, har da irin wacce za ta iya harbin jirgi ɗin nan, igwa kuke ce mata ko? To Hajiya, abin da yasa nake so mu fara da wannan shimfiɗar shine duk mai ƙaunar Kano, duk mai ƙaunar zaman lafiya a Kano da Arewa da Najeriya, wallahi ci gaba da yi wa shugabanni addu'a. Kwamishinan 'yan sanda da shi da mai girma gwamna, dukkan jami'an tsaro, Allah ya ƙara kiyaye mana su. Wanda duk ke so ya kawo mana fitina a wannan jiha tamu mai albarka, Allah mun banka da mun bar shi da fitowar rana da faɗuwar ta.
To mu shiga wancan matu.
Hajiya, yau ba a fi wata 6 ba aka yi tashin tashina, aka cutar da jama'a waɗanda su ba su da wata nasaba ma da gwamnati. A je a shiga sito ɗinka ko shagonka a yi maka sata, na hukumar ma ba a bura ba. A ce har yanzu gari bai wane mana ba, akwai waɗanda suke so su haifar da tashin tashina. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su.
To alhamdulillah.
Hajiya, ita siyasar da ake yi yanzu siyasa ce ta son zuciya. Kin sani, na sani, shi ma ya sani, watakila Awwalu sanda aka yi jamhuriya ta biyu yana makaranta, yana ɗan yaro, amma mu ai mun ga yadda abubuwa suka gudana. Mun ga siyasa ta aƙida, mun ga yanda ba ma Malam Aminu ba, sun rimu ma irin yara-yara irin su Labaran Tanko za su je lacca ko masu mitan ɗan adam inda ka san yana tuttuɗowa daga ƙasa. Haka ne sharifai? Ina da kuma shugaban tafiyar Malam Aminu, ina da kuma a ce ɗan takarar shugaba na NPN Shehu Shagari, ko irin su Allah ji kare Bello Mai Tamako, irin su Alhaji Mansur Kankarofi, a ce su ma a ɓangaren siyasar sun je lacca. Hajiya, aka yi siyasa. Ni kwanaki wani aboki na ma a nan Kurawa, na tsaya zan karɓi madara, sai yake ce min, ka san wani abu Bello Sani, ka tuna can wurin? Na ce na tuna. Ka tuna abin da ya faru? Na ce ƙwarai. Sai ce to ka ga waɗancan mutane na wancan karan, in ka haɗa su da na yanzu, ban yi sabo ba in na ce musu waliyai. Na ce wallahi na yadda da kai, na ma buga hatimi waliyan ne. Hajiya, yanzu mun shigo yanayi da mutane kawai shikenan, a an zaɓi Awalu Muhammad Awal Suleiman ya tafi ya wakilci mazaɓar Tarauni a Kano ko mazaɓar Taura a masarautar Ringim a Jigawa. Awalu ba shi ba mutane. Burin Awalu kawai a gan shi a talabijin, in ba fa mai tashi ne ba wanda ake cewa benci goma ba, a gan shi in ya shigo, Allah ya sa in kun masa waya ya ɗauka. Don mafi yawancin su ma daga hotel suke cewa wane eh ka je gidan wane, za a yi talla a rediyo, zan yi hira kaza. To mafi yawancin su ma masu ɗan dama dama su ne suke kula mutane. Siyasa muke yanzu ba irin ta wancan lokaci ba da muke cewa waliyai ne su. Siyasa ce yanzu kawai me za ka samu, ba wai me za ka yi wa jama'a hidima ba a matsayinka na wakilinsu.
To ai shi sa yanzu wannan shirin na muke so mu duba na tsanaki dangane da yadda ya kamata mu zaɓi shugabannin da za su ja mu.
Abin da ya kamata shine tun daga matakin farko 'yan jam'iyya da waɗanda ma ba su da ra'ayin jam'iyya da har mu ɗin nan mu hau kujerar naki cewar ba mu yarda wani ya nuna mana wanda za mu zaɓa ba. A'a, mu fifita halayya, mu kalli hali na mutum wanda yake so ya tsaya a takara a jam'iyyarsa, kan mu kalli jam'iyyarsa, mu kalli halayyarsa shi a matsayinsa na ɗan takara, Yana so ya tsaya zaɓen majalisar jiha, majalisar tarayya, ko ma kujerar gwamna ko ta shugaban ƙasa, mu ga yaya mu'amalarsa take daga inda ya fito. Idan daga yankin mu yake, yaya nasabarsa take da shauran al'umma, ya san darajar ɗan adam, ya san bukatun jama'a. Ba kawai shi ke za a zo a ce ai a warawa ne jam'iyya kaza dan takararta muna ganin shine zai tafi da mu. To a zauna ɗin aikin buɗe da batun ƙanwata Naja'atu. To kamata ya mu riƙa yin siyasar. Kai Malam Hamisu Sharifai, ka fito a jam'iyyar PRP, za ka tsaya gwamnan Kano. Idan wai ka ci ɗin mun san da manufar PRP, manufar za ka bi koko akwai wani ƙari, muna so ka nuna mana ina kundin manufofinka. Idan Allah baka kujerar gwamna, local government ɗin namu guda 44, kowace akwai bukatunta daban-daban. Wataƙila in Geza tana so a fara sakan mata ruwa da take samu da dam a ɗan batta ta daɗe mata da inda kika san ruwan aya muna yara haka kamar ruwan aya ake yi a Geza. Yanzu ka shiga Geza sai su ce ba aya yanzu saboda an datse dam. To alal misali mutumin Geza ya ce muna so duk a sati a sako mana dam in ka zama gwamna, mai girma gwamna, ai ba federal ba ce, taka ce. Mutumin Sumaila ya ce ba mu da hanya daga mu ga Bauchi, minti 5 minti 10 mun tsallaka jihar Bauchi, gindin mu ɗaya da su, kai mana gada tun tura ake alkawari za a yi kaza da kaza kaza da kaza. Mutanen Wudil su zo su ce muna da university ko manyan makarantu a nan, to muna so garuruwa irin su Lajawa, su Utai, su Darki, muna so asibiti bai wadatai su ba, ba sai sun zo. Ina dai misali cewar kowane yanki su riƙa faɗa irin wannan siyasar zamu yi, hajiya, ba kawai mu tafi shikenan salin alin kara zube, mutane su shiga ofis zaɓaɓɓe naɗaɗɗu ba ruwansu da kai kawai a ma a tarayya ne kawai ka taho daga Bauchi, daga Yobe, daga Kano, kai ne Muhammad Awal Suleiman, ka bar mutanenka, kai baka damu abin da yake damun rayuwarsa yana so sa musu rai ba, kai dai za a busa maka jiniya kowa ma ko oho. To wannan ba tsari ba ne.
Ba mu yadda da wannan.
Ba mu yadda da wannan tsarin ba, kuma ba za mu yadda da shi ba. Shikenan yau to Allah ya saka.
To Malam Hamisu Sharifai, ka ji sharhin da babban yayi Rabi yayi dangane da irin wato abubuwan da muke gani suna kawo mana koma baya a wajen ci gaba na wannan yanki namu mai altarin albarka na arewacin ƙasar nan, inda aka ce tun ran gini tun Ake barin zane.
ake barin zane.
Mun riga mun yi sanya wajen zaɓanni matakan da ya kamata mu bi mu zaɓi shugabanni na gari. To me kake gani yake bujuro mana da waɗannan matsaloli? In kuma da abin da zaka ɗora dangane da abin da wato bayanin da yayi, sai ka ɗora sai ka haɗa gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To ai kamar yadda ya maganar nan ta cewa mu tun daga gida kafin mutum ya fito takara ya gaya mana me zai yi, kuma a yi ta daki-daki. A mazaɓaka ga abin da ake so, a jiha ga abin da ake so, a ƙasa ga abin da ake so. To yanzu kwanan nan bayan na ja kwanan nan yanzu ma shine labari da yake yawo na gani a talabijin.
Nake kara kaina.
Cewa tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Attahiru Jega ya ce ai babban matsalar da take damun demokuraɗiyya a nan yankunanmu, so yana magana ne a kan nan Afirka kuma Afirka ta Yamma wadda ta haɗa da mu Najeriya, shine wato shugabanni sun gaza wajen ba da shugabanci na gari. Yadda ke gani haka na ga an fassara abin. To gaskiyar magana ita kenan. Mu yanzu saboda mun yi sakaci, mu ma masu talakawan yankin nan da sauran masu goyon baya, ba ma tambayar shugabanninmu me za ku yi idan an ba ku ƙuri'a. Sai a fito maka da ɗan takara, sai a zo kamar yadda ake ɓata labarai ne yanzu a duniya, an mai da labari sharholiya, sai a tsago maka labarin hira, labarin dambe da kokawa ko kiɗa ko a sama waƙa mai daɗi, maimakon a faɗi gaskiyar labari, ga shugaba kaza ya yi abu kaza, ga abin da ya kamata a yi wa mutane ta fuskar noma, ga abin da ya kamata a wa mutane ta fuskar sana'a, ga abin da ya kamata a wa mutane ta fuskar tattalin arziki gaba ɗaya, ta fuskar tsaro. Duk ba za a yi wannan zance ba, sai a zo a yi ta sharholiya. Za ka ga manya-manyan motoci suna yawo da kaɗe-kaɗe, ana tashar holiya da kuɗaɗe. In an je an ga wannan mai mulki, wannan basarake, a san masa wani abu. In an je an ga wannan malami, a bashi wannan kuɗi. Shi aka mayar siyasa. Amma yanzu mu halin da muke ciki, mu arewa ɗin nan, Da kike magana tun da farko cewa mu ne kusan kashi 80 cikin 100. To ni ba zan ce 80 cikin 100 ba, amma dai muna nan tsakanin 60 zuwa 70.
Yawo 10 ce bambanci na.
Yawa. To gaskiyar magana, kullum hannun uwa ka cika tashi ake mana. Yanzu in kin kalla daga hijira ta 2000 da yan kai da aka fara wani aka dawo mulkin nan dimokuraɗiyya dab da ko na hijira 1999 zuwa yanzu, in kin ce a nuna arewa me riba ta a harkokin zaɓe da gwamnatoci da aka kafa, tana ina? Muna da a nan yankin nan fuskar tattalin arziki mu ba za ta gyaru ba sai an yi manya-manyan ayyuka waɗanda an rasa shugaban da zai je magana a kansu.
Haka ne.
Kina kallo aka zo aka ɗauki Buhari aka kai shi Baro, aka ce an buɗe wata tashar jirgin ruwan nan wadda kusan shekara 100 tun Turawa suna nan ake ƙoƙarin gyara wannan wuri yadda jirgi zai shiga ya kawo mana kaya. Kin ga idan an soke maka kaya a Legas, mutane ba sa kula fa, sai ka yi tafi kilomita 1000 a ɗauko a kawo maka Kano. In aka kawo maka Baro,
An rage maka.
400 da wani abu. Ka gani? Haka kuma yanzu a Ajaokutan nan, ga ta nan shekara 40 tun Shagari fa, tun Shagari sai da ya kai ta kashi 85 cikin 100 kafin ya sauka. Babangida ya zo ya ce ya kai ta kashi 98 cikin 100, saura kashi 2.
Kashi 2 a
Amma shi kansa Babangida yanzu da saukarsa daga gwamnati shekara nawa, kashi 2n nan bai gyaru ba. Muna nan ana ta kallo. Railway ɗinmu an kashe ta ɗungurungun, ba ta tasiri, ba komai. Yanzu an zo tun Buhari yana na yake cewa za a gyara railway, gashi nan an yi Abuja za ta zo Kaduna, ta zo Kaduna, yanzu daga Kaduna za ta zo Kano, ta wuce Katsina ta tafi Maradi. Ana zancen har yanzu ba mu ga bullo wata nan kanan ba ma, ballantana a zancen Katsina ko a zancen Maradi. To sannan harkar lantarki, ko a nan Kano na san an rufe masana'antu sama da 2000, duk sun bar garin nan, an rurrufe kamfanonin, sun daina aiki. Amma ba wanda ike maganar ai rashin wuta ta sa aka yi wannan abu, mutanen suke gudu su yi wajen Legas, waɗansu su bar garin. Ba wanda ike zancen wannan harka, ya za a gyara wannan abu, ya za a gyara wannan abu. Kawai sai lokacin zaɓe ya zo, mutum a ce a'a wane ne ya tsaye da shi, ko kuma a'a ai wannan musulmi ne ya kamata ku zaɓe shi, ko kuma a'a wannan ɗan arewa ne ku zaɓe. To haka ake yin siyasa. Ita siyasa ta mana manufa, tana da alƙibla, tana da aƙida. To mu ɗora tsarin siyasar mu akan wannan alƙibla. Duk mutumin da za mu zaɓa, in harkar ƙasa ce a gabansa, to kai muna da abubuwa na ƙasa, muna da Baro, a yashe mana ita, lalle jirgin ruwa riƙa zuwa Baro kafin ka gama shekara 4. Kuma lalle a gyara mana Ajaokuta kashi 2 ɗin nan cikin 100 a ƙara sashi, lalle mu fara fitar da ƙarfe. Ba dalilin za mu riƙa zuwa kamar yadda ake so fetur da a Turai, yanzu a riƙa tafiya Ingila da America da Brazil ana so mana ƙarfe da za ka yi gini da shi, ƙarfe da wanda za ka yi mota ma baka da shi, wanda za ka yi sauran abubuwa babu. Rashin wannan masana'anta ba ƙaramin ƙasar tattalin arzikin ƙasar nan ya ba. To sannan kuma railway ɗin nan in ya haɗa mu tsohuwar hanyar nan da ta kawo mana arziki, don arzikin Kano ya ta'allaka da sakarar hanyar Sahara. To wannan railway in ya zo zai taimaka mata, zai taimaka mana wannan. Za mu shiga Nijar, shine za a tafi Trans African Highway ma zai haɗa tun daga Tripoli hannun kuma ya wuce har Morocco. Waɗannan su ne abubuwan da 'yan uwanmu, sanatocinmu da House of Representative da duk mutumin da zai tafi matsayi a federal government, ko ba namu ne za a naɗa ba, sai shi ya mana alkawarin za ka yi mana waɗannan abubuwa. In ba zai ba, billahi in ɗan APGA ya ce zai mana, in ɗan APGA ya ce zai mana, ko Ojukwu ne zo, billahi da zai mu bashi ƙuri'a mana wannan.
To karatun ya fara ɗaukar ɗumi, bari in koma kan matashi mai tashi Malam Awwal. Kaji abin da manyan yayye suka faɗa. Dama shirin namu yau da safe da farkon farawa ma da ɗumi ya ɗauka, to yanzu kuma ina ganin yana ƙoƙarin tafasa.
Tun daga dubiya.
To alhamdulillah, kaji abin da wato manyan yayye suka faɗa dangane da wato irin abubuwan da suke kawo mana na ƙasa da koma baya, da inda aka ce ya kamata mu sa gaba 'yan arewa wajen zaɓen kowane irin shugaba da zai zo, domin mu ga cewar an inganta wannan yanki, nahiya tamu, ba wai kawai a zauna cewar mu yi maka aiki ka ba mu mukami, a naɗa ni minista ko ambasada ko waye, shi kenan ni na gama aiki, sauran talakawa kuma haka. Me za ka ce dangane da abubuwan da suka ɗan faɗa? Za ka ƙara ɗorawa?
To Hajiya, ai ba zan warware abin da dattawan nan suka faɗa ba.
Za ka ɗora na ce, ba ka warware ba.
Ai shi yasa na fara da cewa ba zan warware ba. Sai dai in yi ƙalubale da cewa me mu a matsayinmu na matasa Za mu gaji wata Najeriya irin wadda ba wadda aka gadar muku ba.
Haka ne.
Waɗanda suka yi mulki a jamhuriya ta ɗaya yanzu babu su. Su da haka su suka miƙa wa waɗanda suke yanzu. In na ce waɗanda suke yanzu, na nufin ku. Saboda yanzu idan na kalli Ali Bello, na tabbatar a cikin gwamnonin jihar ƙasar nan akwai waɗanda yara ne wurinsu. In na kalli Sharifai, akwai waɗanda wasu ministocin yaransu ne, wasu gwamnonin yaransu ne. Na kalle ki, wasu 'ya'ya ne. To saboda haka ashe yanzu ku ne ke da wuƙa da nama. Sai in wakilci matasa. Maganar gaskiya, idan ana maganar Arewa, to mu fa matasan Arewa ba mu ma san kanmu ba. Me nake nufi mu san kanmu ba? Ɗan Arewa za ka samu Bakano wanda ba shi da aboki a Jigawa, matashi ne ya kai shekara 35, bai da aboki a Kaduna, bai san kowa ba a Jos. Kuma ki binciki wannan, me ya jawo haka? An takure tunaninmu, an nuna mana cewa kawai zauna nan inda kake, ka zo ka zama data boy. Duk wanda ya je tsaya takara ya ci, sai ya baka kuɗi, da safe ka rubutu a kan shi ka ce wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Amma kuma su waɗanda ke mulkin nan a yanzu ba haka aka yi musu ba. An ba su dama sun yi karatu kyauta. Akwai abokin aikinmu Zaid, ya ce in na hira da wasu dattawa, yana yanzu yana editing, abin mamaki yake ba shi. Kowa sai ya ce lokacin ina karatu, madara, sardine, Geisha, uniform, waye, kyauta ake ban. To yanzu me ya faru? Waɗanda aka yi wa kyauta suka kasa yi wa waɗanda ya kamata a ce a yi wa. Lokacin da aka yi abubuwan nan fa, lokacin da aka gina BUK, aka gina ABU, aka gina University of Sokoto, Usman Dan Fodiyo ko, lokacin fa arzikin da Najeriya take da shi bai kama kafar abin take da shi a yanzu ba. Lokacin a Arewa, manyan Arewa da suka je kila suke da kwali da digiri ba su taka kara sun karya ba. Yau profesoshi nawa muke da su? Lokacin fa an yi shekara 50 har an fara karanta jarida a Lagos, a Arewa ba a rubuta A a jikin bango ba. A haka aka yi wannan. To yanzu ko muna da farfesa, yanzu muna da emeritus ɗan Arewa, amma kuma a Arewa akwai matashi ɗan shekara 35, 40 wanda bai san kowa ma dangane da Arewa. Abin da nake gani shine za a wayi gari a gadarwa waɗanda ba su san ina ma za su tafi kujerun mulkin. Tunda ai an fara yanzu, 'ya'yan waɗansu daga cikin gwamnoni, wani zai ce kila wani shugaban nake tunkara, ina ya je, me wace gwagwarmaya yi? Ka tafi kuma kana so ka gadarwa. Da sarakuna ma, idan sarki yana so ɗan shi ya gaje shi, mun karanta a littattafai, akwai hanyoyin da yake bi ɗan nan ya tarbiya. Idan malami yana so ɗan shi ya gaje shi, ɗaukan shi yake ya kai shi wurin wani malamin, tsangayar wani malamin, ya je ya samu tarbiya. Amma yanzu yaro bai je ko ina ba. Idan ka tambaye shi ƙananan hukumomi nawa ne a jihar ku, zai iya gaya maka, ƙila yana lissafawa. Amma in ka tambaye shi ka taɓa tashi daga nan ka je ta'aziyya, ko an yi raɗin suna ka je ka yi barka, ko an yi mutuwa ka je ka, bai je ba. Amma kuma ka zo ka ce shi zai mulki. To halin da muka tsinci kanmu kenan. In dai ana so Arewa ta yi kyau, Arewa nan da muke tutiya da ita, to dole sai an dawo an wayarwa matasa kai. Manyan nan sai sun yi haƙuri da yunwan cikinsu, sun yi haƙuri da kwaɗayi. Sun sani wallahi manyan gidajen nan in suka mutu ba a nan za a binne su ba, nan ɗauka za a kai su bayan gari. Wannan gidajen da suke gani, yaran da ba su tsaya sun yi wa tarbiyya ba su zo suna kwabo da mota tun ana uku ga mutuwarsa. An abokin waɗannan nasu ya zo ya duba shi, in zai fita sai ya kwabo a ji kurr, sai ga dattawa suna kallo, amma wannan yaro ba shi tarbiyya. Rashin abin da yake faruwa ba kenan. Me yake nuna maka? Murna suke yanzu, me giwa ta faɗi. Allah ya kyauta.
To amin ya rabbi. To bari in sake komawa kan Alhaji Bello Sani. Wannan magana da yake cewa irin kamar kwaɗayi ya yi yawa ga wato waɗanda suke shugabanci a mabiya, wanda shine yake sa su wataƙila su zaɓi, ake har ake yin siyasar ubangida, wannan wannan saboda wannan ya fi bayarwa, wannan ya fi bayarwa. Da akwai wata magana da wani can da daɗewa, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi, wani sanata ne yake cewa a cikin Kanan nan ne, yake cewa al'ummar jihar Kano, ai shi ya san ma ya ci zaɓe ya gama lokacin UNCP da SDP ne ko?
SDP da NRC.
NRC, yake cewa al'ummar Kano kaji ne sai da tsaba.
Idan ka zo kawai ka watsa musu tsaba, in suka tsatsaga suka tsatsaga, to ka hau mulki ka gama, ba wani maganar bin ka'ida da aƙida da kuma yaya za ka fassara wannan magana?
Ai ba ma lokacin SDP ba ne da NRC. Ai ni na yi sakataren NRC in kin manta.
UNCP.
Ni da Bala yayan mu, Alhaji Bala, former DG Bala Mai Mai Bata, shine sakataren SDP a Gwaram lokacin ba a Jiga ba, ni kuma na NRC. A dai PDP ne ya ce shi wani abu ma ya bayar ma, saboda haka yana da iko. Ya rasu, Allah ji kansa, kar mu binciko wannan tarihi. Hajiya, inda kwaɗayi, in ji Malam Bahaushe, da wulaƙanci.
Da wulaƙanci.
Dama an kawo tashar kwaɗayi
Wannan kalmar da kika faɗa ita ce take mana dameji, ita ce take mana illa, ita ce take lalata mu. Har yanzu mutane, wato gari ya kasa waye musu cewar wallahi in dai ka jure, ba wahala ba kome, in dai ka jure kai kishin al'ummarka, kai kishin aƙida ka. Wato matsala ita ce yanzu siyasa ake yi fa ba ta aƙida ba, hajiya. Idan kika zauna kuka yi hira da tsofaffin 'yan siyasan nan na da, musamman na jamhuriya ta farko har zuwa ta biyun ma, za ka ƙaru da ilimi, za ka ƙaru da hikima da basira, saboda za su baka labarin abubuwa na al'ajabi, na yadda za a raya jam'iyya, na yadda za a raya ra'ayi, na yadda ba wanda zai baka ko sisi, hajiya, amma ka je ka sai da manufa. A irin wannan tsari kaga ba kwaɗayi, kwaɗayi ba zai fito ba, sai dai manufa ta bayyana, hujja ta bayyana. To yanzu halin da muke ciki shine wataƙila saboda talauci ya dabaibaye mutane, kuma abin baƙin ciki, magana da Alhaji Awadu ke faɗa gaskiya ne. Yanzu unguwa a Kano ko a Katsina ko a Bauchi ko a Gumel ko a Sokoto, ka ɗau unguwa ɗaya, ba wai ma a karkara ba, a cikin manyan biranen, don ka ɗau unguwa ɗaya, hajiya, murabba'in kamar mita 1, idan aka ƙirga maka matasa maza da mata waɗanda suka gama manyan makarantu da takaddun shaidar makarantarsu, digiri ne, NCE ne, diploma ne, ba ranar fara aiki, ba ranar fara yin wani abu, kuma ba fa laifi suka yi wa ƙasa ba, a'a, yanayin ne ya zo a haka, wuri ya cunkushe, kuma tarifan za ka yi yanzu in dai aiki ne, to in ba wani ɗan siyasa ma, to ka manta. Ba dai digirin ka je ka yi ba kwali ko 2-1 ne, 2-2 ne, first class ne, sai abin da hali. Haka lalacewar tamu ta nuna yanzu. Kuma bai kamata waɗannan abubuwa mu lankaya su da ra'ayin siyasa ba. Hajji Awal, wani ma fa ba da ra'ayin jam'iyya, ra'ayinsa kawai ranar zaɓe ya je ya jefa, wanda zai jefa, iyalinsa ma sun jefa su dawo. To amma yanzu komai daidai da ɗaukar aiki mun ta'allaka shi da wai sai an yi magana da wani jigo a jam'iyya mai mulki. Mu waɗanne irin mutane ne? Me ya haɗa cewar ka yi karatu, ka samu ilimi, kuma ƙasa ce ta ɗau nauyinka a cikin arzikinka, ta ilmantar da kai, ta horar da kai, ta baka ilimi mai amfani, dan me za a ce a irin wannan tsarin wai sai ka jingina da wani? To in baka da wani da zaka jingina, shikenan kai kana zaune kenan, baka da wata koma, ba aiki. To ba waɗansu abubuwa ne suke haifar da wannan ba, irin magana da malam da Awwalu suka yi cewa kara zuba muke, babu direction. Me ake cewa kenan? Ba alƙibla, ba mu da alƙibla, kuma siyasan mu bayan ba ta da aƙida ba ta amfana mana komai ba.
Ba ta da manufa.
Amma fa maganar gaskiya ita ce, hajiya, in muna so abubuwan nan su gyaru, kai talaka kai ne za ka yi wa kanka kiyamar laili. Mu guji kwaɗayi da kudafucin ba wani abu da zai gara sai an yi maka wani abu. Akwai wata shegantaka fa, hajiya, a 'yan shekarun baya bayan nan, wai sai ki ga ranar zaɓe jami'an tsaro suna gani, wai sai mutum wai ya yaɓa kansa wai ganye, wai shi wato na saye da sayarwa ne. Yanzu mu a nan Kano da muka samu horon irin su Allah ji kare Malam Abba Mai Kwaro, su Malam Illa Ringin, su Malam Aminu Kano, su ɗan Jana Hadeja, yanzu in banda kare na mutane ka zo wai kai ka yaɓa kanka ganyen nim ko na mangwaro, ya haka? Mu mun ga Hajiya Gambo ta ɗan yaɓa kanta ganye, sai a ce tana nufin wai ai ayi magana ne. To a yi magana shikenan, an yi magana ko Tsari ya fito ta Sani Garka, kayan aiki sun fito, amma kuma za a je a shiga ofis ko a hau kujera shekara 4 a riƙa maka abin da aka ga dama, kuma ba ka da bakin yin ƙorafi.
₦100.
Haka ne. To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana. Za mu ɗora mu lalubo bakin zaren.
Ko in ce lalubo hanya ɗoɗar wadda muke ganin za mu bi, kuma insha Allahu za ta ɓulle mana bayan mun karɓi waɗannan saƙonni. Da gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana, inda muke gabatar muku da shirin Ina Muka Dosa kai tsaye daga tagwayen tashoshin namu. Kuma muna daɗa tunatar da ku cewar mai tallashi ke da riba. Mun tallata ta hajar, mun tallata namu da wato kafar wato yaɗa labarai, inda muke da gogaggun ma'aikata, akwai ingantattun kayan aiki na zamani wanda za mu je har inda kake mu ɗauko tallallukan kuma zo mu nuna, musamman ma wannan lokaci na ibada da yake tunkaro mu nan da 'yan kwanaki, wato tafsirai ne, kiran sallah ne, lakcoci ne na Ramadan da harkokin da za a inganta rayuwa. A shirye muke mu je mu ɗauko akan farashi daidai aljihu, saboda mu ma muna son mu sami wato rangwame a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi sa ma muka rangwamta akan wato yadda muke biya na gabatar da shirye-shiryenmu, wanda zan iya buga ƙirji in ce duka a kafafen yaɗa labarai dai da suke a ƙwaryar birnin Kano nan, mu ne na ɗaya wajen sassauci da kuma gabatar da wato abu yadda ya kamata. Sai mun ji ku, muna nan muna jiran ku. Bari in dawo kan Malam Sharifai kafin in zo gurin Altun da na fara kewayowa haka. Yanzu da akwai wani batu da yake ci mana tuwo a ƙwarya dangane da batun zaɓe, in an ce kakar zaɓe ta taho ta gabato, wanda watakila nan da 'yan shekaru ga mai yawan rai za ka ji cewar an zo an faɗa wannan. Shine wani batu da ake cewa ana ware delegates, ana ba su kuɗaɗe na fitar hankali, wanda wani kuɗin da za a bashi zai saya masa gida, ya sai masa mota, ya sai masa, ya danganta ga category category na delegates ɗin. Me za ka ce dangana da wannan? Me addabara ko me mafita?
To, irin wannan tsari da jam'iyyu suka fito da shi, wanda mutum zai fito ya ta fafutuka a tabbatar da shi a delegate, wato sannan shi kuma ya riƙe ƙuri'a ta wanda zai fitar a zaman ɗan takara, saboda haka ya mai da ita kasuwa, a yi ciniki, a biya shi, ya soke kuɗinsa, ya ba su ƙuri'a, a ɗauko duk wanda aka ga dama ya fito ya ci zaɓe. In kin kula, wannan shine irin abin da ya haifar mana da wannan tsarin shugabanci da muke fama da shi. Kuma idan ba canja muka yi ba, ba zai yiwu ba. Na farko, daman amfanin shugabanci shine ya saita al'umma akan abin da za ta yi da hanyar da za ta bi. Domin shi wannan tsari, waɗanda suka san baya ne suka kuma san halin da ake ciki yanzu, su za su hango inda za a tafi. Saboda haka ne ake cewa shugabanni su ɗora mutane akan saiti. To, ni abin da nake gani daga yadda jam'iyyun siyasan nan duk suka ba da mu, domin in kin kalla da APC da PDP da su APGA su waye, duk waɗannan jam'iyyun da suke da rijista, ba wadda ta zo maka da manufa wadda take yi wa Arewa aiki. Domin ita ta haifa mana da irin waɗannan shugabannin da ba a, kamar yadda Bello yake cewa, ko waya ma in kai ba za su ɗauka ba. Kuma in sun je ba su da wani abu da za su yi magana a kan mazaɓunsu. A'a, abin da yake gabansu kawai ne ya za a yi a kashama, ya za a yi kashi muraba, shi ne kawai. To, ya kamata ne a zo a samu inda zai yiwu mu tara manyan-manyan shugabannin Arewa, musamman a kira su 'yan siyasar masana su fito, a zo a faifaye ga matsalolin Arewa shekara kaza, abubuwa kaza da muke so mu yi sun ƙi yiwuwa, mutanenmu kullum ƙaruwa suke, ga yara suna ta fitowa daga makaranta ba aiki, ga ba masana'antu, tattalin arziki ya lalace, noma ya ƙi yiwuwa, ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. A zana manufofi wanda duk waɗannan jam'iyyun su za su bi. Duk wanda ba zai bi irin wannan manufofin ba, to ba za mu ba shi ƙuri'a mu ba. Saboda haka kowace jam'iyya, kamar yadda aka saba a baya, ta fito da manifesto, wato manufarta.
Manufa.
In kun zaɓe wannan jam'iyya, za ta yi muku kaza, za ta yi muku kaza, za ta yi daman abubuwa ka fitar, ga su Ajaokuta ɗin, ga su harkar lantarki, ga su harkar ruwa, ga kuma harkar karatu, ilimi, ga kuma harkar kasuwanci da masana'antu. To duk kowanne ai ba wani sabo kowa zai je fitar ba. Wannan zai ce to ni ta fuskar kasuwanci zan kula, wannan zai ce a'a, zan gyara muku baro, jirgin ruwa zai zo arewa, a'a, zan gyara muku railway, lalle jirgin ƙasa zai kewaye ko ina a arewa, ya shiga Nijar kuma ya tafi Lagos, ya tafi Enugu da sauran wurare. To waɗannan manufofi su za a fitar. Za mu gyara makarantunku yadda za su riƙa fitar da ɗalibai waɗanda suka san me duniya take ciki, ya za a yi, waɗanda suka iya riƙe masana'antu, waɗanda za su iya ayyuka na zamani da ake kai kamar wannan harkokin ƙere-ƙeren nan. To duk waɗannan sai a fitar da su dalla-dalla. To a lokacin ne za ka iya samun shugabanni waɗanda sun san in an zaɓe su ga abin da za su yi. Amma yanzu mutum bai san me zai ba. Ita gwamnati wata shu'uma aba ce da ga igiyar ruwa haka take. Idan baka iya ta ba, in ka hau, in ta ɗauke ka ta wurga ka cikin teku, wallahi wani ka mutu kenan. To haka kuma ita gwamnati take, idan baka tsara abin da za ka yi ba, to in ka hau, kaga waɗannan da ake cewa bureaucrats ɗin nan, to wallahi in suka shuka ka, ka tafi kenan.
To ɗan gwagwarmaya. Baka tafi ba, kana nan, dakatar da kai na yi.
To shi kenan.
Za mu sake waiwaye ka. Bari mu dawo gurin Malam Auwal. Kaji abubuwan da Malam Sharifai ya faɗa. Me ra'ayinka dangane da batun da ya ce?
To maganar gaskiya ita ce, kullum aka ce za a yi zaɓe sai aka zaɓi waɗansu wai su ne za su zaɓi ra'ayin jama'a. To ina ganin ya kamata a ce a fito da wani salon. Ya zama cewa tunda yanzu zamani muke kuma, Hajiya.
Zamani kuma riga.
Riga. Ko ka ƙi ko ka so, ka shigo zamani.
Haka.
Inda yanzu mutum zai je asibiti a ce za a yi masa laser operation ba tare da an yanka shi ba. To ya kamata a ce an yi haƙuri kuma a kowane ɓangare a dubi zamani. In ana magana ne na delegate ɗin nan, su ne ke kusa da jama'a ko? So da haka su suka san wane ne wannan jama'a suke so. Da haka a zo su zo su wakilci jama'a, saboda jam'iyya ba ta da kuɗin da za ta iya gudanar da babban zaɓe. Ba shi ba ne dai hikimar? Me zai hana a koma electronically, ina nufi ta harkar fasahar zamani?
Shi yasa ai nace maka
Zai iya yiwuwa in ana cewa za a yi maguɗi ta nan, wallahi akwai hanyoyin da za a yi ba tare da an yi maguɗin ba, in dai ana so a yi gaskiya. A fito da hanyoyin da ɗan takara zai iya sanin cewa eh, lallai ya cancanci a zaɓe shi ko bai cancanci a zaɓe shi ba. Sannan 'yan Najeriya su yi haƙuri da jam'iyya mai ƙarfi. Duk mutumin da ya fito yanzu a Najeriya, kusan two party system muke yi, musamman ma a nan arewa. In dai ba wannan jam'iyyar ba, to wacce jam'iyyar. To ya kamata 'yan Najeriya mu fito mu nuna wa waɗannan masu fitowa takara, tunda yanzu abin da yake ban haushi ni yana ɓata min rai, wai mutum ne in yana wannan jam'iyyar ka ce mai Fir'auna, amma wai yana komawa can kuma sai ka ce mai Annabi Musa. To me yasa haka? Ai ba wai jam'iyyar bace take iya mai da mutum Fir'auna ko kuma ta mai da shi Annabi Musa. A'a, aikinsa ne zai yi kamar na Fir'auna, ka ce ai wannan fir'aunanci yake yi. Wannan in ya canza ya zama salihi, ka ce eh, aikinsa ne mai da shi mutumin kirki. Da haka magana cewa magana delegate, gaskiyar magana, delegate na daga cikin waɗanda suke jefa mu cikin bala'i a ƙasar nan. Wala tun daga kan zaɓen kansila, Hajiya, kuma delegate ɗin nan in akwai walakantacce a harkar siyasa, Hajiya, delegate ne. Daga fa shekara sai shekara, daga kakar zaɓe sai kakar zaɓe. In aka zo aka bashi, kila yana da tsohon motar sa ya je ya mata fenti, kafin a yi zaɓe ma ya cinye kuɗin ya manta. A zo a yi ta rigima da shi akan kuɗin akwati. Me ya jawo haka? Kwaɗayi, rashin manufa, rashin kishin kai da rashin sanin ina ne makomar mu, ina za mu tunkara, da kuma sunan shirin namu, Ina Aka Dosa. Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi. To hanyoyin da aka dosa ai akwai su da yawa da suka fito. To yau dai Malam Abdulkarim Jagora bai yi saƙo ta bayan fage ba, ko ya turo? Duba wayar ka mu gani. Ya ce alhamdulillahi. Masu kallo da sauraro, muna fatan ana bibiyar mu kuma ana wato amfana da irin abubuwan da muke gabatarwa a cikin wannan shiri dangane da irin matsalolin da suka sanyo muke samun naƙasu da koma baya a wannan nahiya tamu da ake na cikin farko mun bar kari turan tubani ko mun bar shi tun da ba wajen zaɓar shugabannin ne muka yi sanya, muka yi sakaci, ba mu tsaya mun dage ba. Kuma mu al'ummar nan, tunda an ce ita wannan gwamnatin demokaradiyya gwamnati ce ta Wadda al'umma su suke zaɓanta su kafa ta, kuma ya kamata a ce al'umman nan su aka duba, aka kyautata musu abubuwan da ya kamata a ce an wato ya inganta halin rayuwarsu musamman. To yanzu sai gashi babban yaya Alhaji Bello Sani Galadanci, mu nan yankin na Arewa, su 'yan kuɗin nan wai haɗin kai suka fi mu ne ko ilimi suka fi mu na siyasar? Tunda na ga a nan ma ga irin su Profesa Kamilu Sani Fagge, ga irin su Dukawa, ga zuwa masu nazarin kimiyya na siyasar zamani din da ake tafiya da ita, kamar yadda Malam Awul yake cewa dole ne zamani a tafi da shi, zamani riga ne. Bin mu suka yi ko a'a mu ne muka kwanta a ɗaka muke bacci har da saliba?
A'a, ba nufin mu da suka mu ma muna da masu ilimin. Ba a idan mu irin su marigayi Professor MT Liman, irin su Ahmadu Jalingo, ai ba na manta na NTA 78 a sannan aka ɗage takunkumin dawo da siyasa a mulkin Murtala Obasanjo. Ba na mantawa su ɗan Datti da abokinsa, Allah ji kare, wanda daga baya a mulkin Abacha ministan education, Professor MT Liman.
Liman.
Wallahi PRP ba ta da kayan aiki. Wallahi wani sa'in da motocin su suke zuwa suna aiki ba a university, su je su ɗauke mu, ko ni ko Baban Dugumel da Allah ya ji kare abokina Ahmed Aliyu Otinga. Wallahi wallahi za mu je ko Eldorado ko wata local government a yi mass meeting ko lecture na PRP, kuma su koma university gidajensu da iyalinsu suna. Muna da masu ilimin mu ma. Wato shi ɗan arewa, hajiya, bari mu miki misali, kamar Malam Bahaushe ne ya samu yar kwangila yau.
Bahaushe mai ban haushi.
Bahaushe mai ban haushi na kan na Tanko mai kan bashi. Ya samu ɗan wani supply yau, zai je ya kai ɗan burji a baje shi hanyar da za ka ɗauka daga Dawanau, lokacin ba kwalta, ka shiga Dawakin Tofa. Sai a ce daga wancan ɓangaren kuma ku ba a wani Suleiman. Can ɓangaren A'a, wannan kuma sai wata rana, wani ai ababen gidan ne.
Yau
Ji wani ɗan siyasa da yake cewa cifiri maimakon difiri. Eh, ka san shi, sanata ko mai ban dariya. Hajiya, Malam Bahaushe wancan aiki fa da ya samu, ina so fa in gaya miki, biki fa za a riƙa yi, Awwalu ba zai taɓa yunƙurin na sake nemo wani sabon supply ɗin ba, sai an ga wannan ya ɗauko ƙarewa. To mu siyasa muke yi, ba na so in ce masa menene yake cewa ture kaza ko ka ɗaukon. Mu wannan layin ma ba mu biyo shi ba don ba mu shirya masa ba. Wato abin da yake faruwa shine mu muna da wani irin tunani kan cewar ai ina da Gambo Ahmed Mustapha a wuri kaza. Haka muke a wurin aikinmu na hukuma, haka muke a wurin aikinmu na kamfani, haka muke a ƙungiyoyi, tunƙaho da wane. Maimakon kai tunani a idan mutum mijin yakka ne yana perm sec ko darakta a ma'aikata, to in ma ana yin ƙorafi a wurin a ca wannan yaron daman kanin perm sec ne Hajiya Gambo. To Malam Bahaushe ɗan arewa, sai ka kyautata, ka gudanar da aikinka yanda ko da ana 'yan maganganu nan da can, wata ran aka ka riƙe abin sosai, za a ce kai, perm sec ta san abin da take, a gyara nan ya riƙe aikinsa ka'in da na'in. To mu ba 'yan wannan layin ba ne, 'yan a ɗauke tsani ne da ku da shi ku faɗo fuk. Haka siyasan mu take, haka muke a kasuwa. Ka ba mutum jari, in Allah ya yarda ran ya cinye jarin kuma baka yarda a ci gaba da yawan kuɗi dan kai ka san wahalar da kai ka gina wannan jarin, to in Allah ya yarda da shi za a zauna a unguwa ana zagin ka. Wancan gini da kai na baya fa ya rushe, kuma ba tsoron sa kake ba. Kin ji kasuwanci ko? To haka a siyasa ma kara muke zube. Shi yasa wannan siyasa ubangida din ba shi yasa ma yanzu mutane ba komai shekarunka za a shiga rediyo a wani yaro a bashi kuɗin rikodin ya ci maka mutunci. Ba ɗazu kike maganar Hajiya Naja ba? Yanzu in banda a Kano nan maƙotan mu Katsina, ba wanda zai wannan iskancin, ba wanda za ka shiga rediyo ka yi rikodin ka ci masa mutunci. Yanzu wata shekara yayan mu ai haushin sa na riƙa ji, sai da na masa waya na ce ranka ya kana ɗan NEPU PRP, me kai ka kasa a je wata lokacin gama a kawo ɗan mutane? Amma daga baya sai na ga Sula yana da gaskiya. Wa ya ce dan za ka hau kafofin yaɗa sada zumunci na zamani, wa ya ce ka ci mutuncin Hajiya Gambo ko wa musu Isa Sharifai? To abubuwa ne suke garawa hajiya, muna yin abubuwa ba tare da tunani ba, kuma mun ci gaba da banzantar da juna. Ai shi yasa yanzu abubuwan da suke faruwa a al'ummar mu a wani kai ka ce ba ma shugabanci, ba wanda ya wuce a zage shi, ba wanda ya shiga a hau waya a ɗau hoton ƙarya, ai wata magana ko wani furici Na rashin mutunci, ba za ma a tausaya ma a ce kana fa da 'ya'ya, kana da iyali, kana da ahali, babu. To ba wani abu ne ke jin wannan ba, wannan son zuciyar da Sharifai ya faɗa, baka ci ba na ci, ka ci, ka ci baka ci ba.
Ba haka ne. To masu
Idan ma ba mu fara tunanin a soke wannan tsarin su delegate da shauran abubuwa da suke kawo mana na kasu a harkar siyasa ba, to wallahi kar ma mu sake zargin wani ya tare mana hanya.
To alhamdulillah ala kulli halin. Masu kallo da saurare, za mu waiwaye ku yanzu mu buɗe layinmu na waya domin mu ji gudunmawa, sharhi ko kuma wani ƙarin bayani da za ku bayar a wannan fili namu na Ina Muka Dosa, inda muke tattaunawa akan irin yadda muke zaɓennin shugabanni a wannan nahiya tamu ko kuma wannan yanki namu na arewacin jihar. Ga wayar farko ta shigo ma kafin in kira lambar nan ya haddace ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ba sa rediyo.
Muna tare da kai, da Hausa muke magana.
Wa yake magana?
Yawwa, Yusuf daga Rijiyar Lemo.
To alhamdulillah, Malam Yusufa, muna sauraron ka.
To kamar su waɗannan delegate ɗin waɗanda su ne suke hana ruwa gudu. To za ta yadda za a iya soke su ko kuma a yi wani abu wanda al'umma kai tsaye su za su ringa zaɓar wanda suke so su fito a yi takara da su. A misali a fito kamar duk 'yan takarar an fito da kamar mutum 10 inda na kirki ne. To a cikin su dai duk wanda dai ya samu an san dai a ciki dai in Allah ya ɗaya na kirki ne, to ba za a iya yi yadda za a kai su delegate ɗin nan ba su al'umma gari su ringa zaɓar su. Da kuma mu ɗan arewa har yanzu mu ba mu da wani blueprint wanda idan wani ya fito takara da kowa arewa ne ko a kudu ko a ina, wanda ma za dai mu bashi mu ce duk wani abu kaza, kamar misali su da rafa ɗin nan da misali hanyar sufurin jirgin ƙasa da ita waccan da Mambila da shi Ajaokuta ɗin nan, da mu ce lalle mutum muna so ko shekara dai nawa zai yi, shekara hudun shi ta farko dai ya farfaɗo mana da waɗannan abubuwan. Amma kullum sai mu tsaya ba ma za da wani blueprint wanda idan mutum ya yi kawai tafiya shi muke jira ya ce da abin da zai mana, alhalin kuma bai san abubuwan ba. Da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske, Malam Yusufa. Lambar da ake samu ita ce 09122223000. Filin Ina Muka Dosa wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye a tagwayen tashoshinmu na rediyo da talabijin Muhasa, da Hausa muke magana. Malam Awal, za ka yi sharhi akan abin da ya ce?
To ai buƙata ce na cewa ya kamata a soke delegate. Yana tambaya shin ba wata hanya da za a iya soke delegate? Ga mai kira.
Ok, to ga kira ya shigo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa muna sauraron ka, da wa muke magana?
Suna tare da Yusuf Salisu Ringim.
To Malam Yusuf, kai ma muna sauraron ka, dan mutanen Ringim.
Wato abin da nake so in ce, abin da yake damun al'ummar mu. Wato mafi yawanci ba masana ne ba mu da su ko kuma masu ilimi da suke wayar da kan al'umma. Mu ma kanmu al'ummar da ake wayarwa muna da gagarumin matsala wacce muke taka rawa wajen lalacewar barbarin shugabancin mu.
Haka ne.
Ni a yanki a nan yanki na rage akwai ta ƙungiya da muke da ita wanda muke wayar da kan al'ummar mu wajen yin zaɓe. Idan mutum ya zo ga abin da idan mutum ya zo kamfen wajen mu, akwai ƙungiya da muke da ita wanda muke kawo masa bukatun mu da sauran abubuwa da zai mana a yankin mu. To a cikin wannan yankin na akwai mutanen da su suka dinga zage-zage, suke ganin ai mu kanmu muke gyarawa, kuma wallahi muna yin aiki ne saboda yankin mu kuma saboda al'ummar mu. Amma daga cikin mu sai wasu mutane suke zage suke koma gefe ba suke da mun haɗa kai da muke muna zuwa wajen mutane muna faɗa musu korafe-korafen mu, matsalan yankin mu, ilimi, lafiya da waye da waye. To daga nan suka koma gefe suke zage-zage, suke sa ai ƙarya ake yi, ana yi ne kawai saboda a gyara kai. To ni idan wannan abin na shafi a cikin gidan rediyo. Hello?
Muna tare da kai.
Hello?
Muna sauraron ka. Muna jin ka.
Na ya samu matsala.
Eh, akwai matsalar network. 09122223000 shine layin da za a same mu kai tsaye. Muhasa, da Hausa muke magana. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To. Muna sauraro.
Sunana Mustapha Al-Mustapha da kusa kasuwar Kofar Mai.
To muna sauraron ka.
Allah taimake ku. Shi Galadanci na san shi kuma kusan na cikin saka. Kuma mutum ne na kirki, alhamdulillah, sun zauna da Nake so na ce a nan shine sai rage tsoron zane. Allah ya gani irin su Galadanci su ya kamata suka fitowa suna tsayawa siyasa. Shi na tabbatar zai iya wa jama'a wani abu. Yanzu an ba yan baragada na ta baragada. Kuma ni abin da ke bani mamaki, Allah ya gani gidajen rediyon naku suna ɗan ɗaure mun kai. Don wannan kalamai an tattauna, ana jin wannan kalaman da aka zo aka faɗa za su isa zuwa wajen kuma hukunta su ji. To idan za su isa su ji, to idan sun aiki to alhamdulillah. Saboda na tabbatar duk wanda zai gaba mahukunci ya je game da wani bayanin gyara ko waye waye, sai an san me zai gaya masa.
Haka ne.
Idan ko aka ji aka san abin da zai gaya masa zai bata da hukuncin man abin da zai wani abu ma za a shi gaba.
Haka ne.
To kuma su ba ne suke ji ba saboda kwamitin ne. To ala ayi halin mu dai muna fata wannan ƙasa samu Allah ya gyara mana.
Amin.
Fito da mu samari wanda muka san me muke a motsa a sanye da yanka shi wannan ƙofar duk mu kawo da su. Duk mutu uban su mu san gidan mu. Insha Allah ana ƙara
To alhamdulillah, babban giwa, ana kiran ka ka shigo fagen siyasa saboda an ce za a yi abin da ya kamata a yi.
Haka ya ce.
Kyakkyawan zato.
Tunda oganmu yana ji kuma da addu'arsa.
Zato zunubi. To Allah ya bada jinkiri mai albarka da amfani, a bada gudunmawa.
Da yawa mutane, hajiya, suna so su shiga irin wannan dakilewar ne. Ai shi ne marigayi dan masani ke cewa baka ci ba ka ci, ka ci baka ci.
Ka ci baka ci ba.
Ita siyasa ana ta nuna cewa kamar siyasar mu kamar diplomacy, kamar ba za ta fi malam Sharifai wai sai da yan munafunci munafunci, amma ba daidai ba ne. Ai mu addinin mu ma bai yarda da kisisi na ba.
Gaskiya.
Za a iya gyara.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske. To Malam Sharifai, ban san ba a ɗan
A ɗan rufe sharhin ba, ƙwarai da gaske.
Kafin sannan sun ba lokaci na garatuwa.
To kamar da shi mai magana ta kafin wannan yake zance na neman manufa, ai ba zancen za a daina delegates ba ne. A su waɗannan wakilai na al'umma dole a ci gaba da su domin su ne suke wakiltata su. Amma inda aka bar ginin, ai shi ne da ita jam'iyya ba ta fitar da manufofin ba. Idan aka gama zaɓe ba ruwanka da delegate ba, ɗan takarar ma sai ka ce da shi ba ruwanka. Ai jam'iyya ta yi mana alƙawarin Ajaokuta, ta yi alƙawarin baro, ta yi alƙawarin lantarki. To an gama mulki, ina suke? In babu shi kenan next election ba mu ba ku.
Neman sauran shekaru 2 su
Ya za a gyara tattalin arziki, to tattalin arziki bai gyaru ba, ina me za ku zo ku sake gaya mana? To wannan shine mafita. Wannan shine mafita, su fito da manufofin a zo a yi aiki a kansu.
To ni iya ɗaurayar da zan yi, kira zan yi ga mahukunta. Da Allah a yi ƙoƙari a wayarwa mutanen mu kai a arewa. Mahukuntan nan kuma misali ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke dan Allah, ba masu farawa a matsayin ƙungiyoyi masu zaman kansu kuma a ƙarshe su faɗa siyasa ba. Dan Allah a wayar da kan mutane dangane da siyasar manufa. Ka san ciwon kanka, ka san wane ne zai iya maka kaza, kuma ka san hanyar da za ka iya tambayar haƙƙinka. Duk wanda ya fasta ya manna a jikin bango ya zo ya tsaya a kan duro, roƙo fa yake da Allah ku zaɓe ni, in kun zaɓe ni zan muku kaza. To in ya ci bai yi ba, to kaga kana da haƙƙin da za ka iya tambayar sa. Kuma dama kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama idan ka tura wakili bai maka abin da kai ya kamata ba, yadda kuka bi layi kuka dangwala masa cewa ya je, ku sake bin layin ku dangwala ku ce yanzu kun dangwala ya dawo. In ƙuri'un masu cewa ya dawo suka fi ƙuri'un masu cewa ya zarce, kin ga shi kenan sai ya dawo, sai ku ƙara tura wani.
Wurin kus.
Kan kuriya.
To masha Allah, ɗauraya kafin mu sallama.
To ai lokaci yayi.
Eh, ita ce lokaci yayi.
Lokaci yayi?
Eh, haka ne muke ga kamar ba mu fi minti guda ba da ɗan daƙiƙai kaɗan ko. To abubuwan, wato ita gaskiya, hajiya, ba mai canja ta, kamar inuwa ce ba za ta binnu ba. Kullum muna ta cewa shugabanni shugabanni, hajiya, ni na ga lokaci yayi kamata ya talakan Kano, talakan arewa ya fara gaya kansa gaskiya. Ba mala awwal, ba wanda bai san daidai ba. Idan muka ga dama a ɗaiɗaikunmu, a gidajenmu, a majalisosinmu, wallahi koya aka ɗan na gyaran, to Allah kuma zai sa albarka abin Gyaran zai tafi bi gaba ɗaya, ƙasa za ta inganta.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu na wannan yammaci ya kasance. A madadin wato mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, wato Malam Muhammad Baban Daidai, da ita wato Hajiya Aishatu Sule wadda take kula da al'amuran kai komo na ita wannan tasha, da mataimakanta Malama Halima Jimrul da Malam Awwal, sai jagoran shirin har kullum shine Malam Abdulkarim Muhammad. Yan uwa gogaggun 'yan jarida sun ba da gudunmawa, muna godiya da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku ɓangaren rediyo da talabijin. Ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa da ku a ranar Juma'a in Allah ya kai mu da rai da numfashi a wannan fili namu mai tarin albarka na Ina Muka Dosa a gidan rediyon Muhasa da Hausa muke magana.